Na gode Sule Barma da wannan tambaya da kai mana a lokacin da yake lokaci ne wanda idan ka diba ka gani lalle akwai matasa, ɗimbin matasa waɗanda ke neman aiki kuma waɗanda a cikin aiki. Tunda yanzu idan ka diba gwamnati ta jamhuriya ta bakwai ta yi bakin ƙoƙarinta na ɗaukan matasa cikin aiki, kuma ana ci gaba da yan haka. Idan ka diba gani ai ka ga a ministar ɗin can ta ƙwadago irin ɗaukan ma'aikatan da tsaruka akwai na matakin ne na wuri-wuri na ma'aikatan gwamnati da tsarin da ake yi na ɗaukar waɗannan matasa. To wannan abu da an kai da shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum ya yi, sai a ce to abu ne na ƙwarai kuma abu ne na alheri, saboda mi? Tunda su ma'aikata su ne sun ka zo sun ka kai kukansu, shi kuma shugaban ƙasa idan ya duba ya gani ya ga abin ya dace kuma ya cancanta, tunda shi gurin shi menene? Al'ummar ƙasa ta ji daɗi kuma 'yan ƙasa su ji daɗi kuma ci gaban ƙasa ya tabbata. To shi ne ya ɗauki wannan alƙawali na ya shahe musu hawayensu da sun ka zo mai da shi a gabatar da kukan da sun kai a matsayinsu na ma'aikata. Kenan abu ne wanda za a ce abu ne na alheri, sai dai mai fatan Allah ya sa kuma abun ya ɗore, kuma su waɗanda sun ka nemi cewa a yi musu ƙarin waɗannan wa'adi an ga ƙara musu, ya kasance kakin lokacin su ya kai na su sun samu sun horar da matasa da a ƙarƙashin su haka. Saboda wannan abu shine abu ne na daidai an kai. Don ga abin da za mu cewa sai mu ce mun yi murna da shi shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum ya saurari kukan ma'aikatan ƙwadago game da cewa ya kamata a ƙara musu lokaci, kuma ya ƙara musu wa'adi na shekara 2, ya ɗauki wannan alƙawali wanda shi insha Allahu alƙawalin da ya ɗauka za shi zama doka, saboda za a kai shi majalisa, majalisa ta dibi waɗannan abubuwa, ta dibi kukansu da sun ka gabata suwa domin ya tabbata. Kuma shi shugaban ƙasa ai daidai ne, saboda duk lokacin da an kai wani yunƙuri an ka duba an ka ce ga abin da an buƙata, to abin da ake so abu na ci gaban ƙasa, na ci gaban al'ummar ƙasa, kuma bisa ga ayyukan da ƙasa ake yi na ci gaba. Idan shugaban ƙasa duba ga ya dace ya yi daidai, kuma shi na Allah ba ya wani jagorancin ƙasa, kuma idan ya ɗauki alƙawari to ai kaga ya shahe hawayen kukan al'ummar da yake jagoranci a madadinsu. Wannan abu sai dai mu ce su waɗannan ma'aikatan da an ga ƙara ma shekara 2 na zuwa ritaya, sai dai matasa su yi ƙoƙari waɗanda suke ƙarƙashin su kakin su ta yi wannan ritaya kuma sun samu sun koyi aiki iri-iri a ƙarƙashin waɗannan mutane waɗanda adda fasaha ta shekara 32 ko shekara 30 cikin aiki, mahi yawa haka ne. Kenan abin da muke so waɗannan matasa su yi ƙoƙari su yi amfani da waɗannan ƙarin shekarun 2 da an kai ma waɗannan mayan da aka gaba, waɗanda suke su ne za su kula da horar da matasa kuma waɗanda za su shigowa cikin kamun hannun liddan ta ayyukan na ƙasa.